Assalamu alaikum. Maza mutane mu duniya, ina son ki zan barki. Amma ne zo ya ce ina son da Allah ya samu mishi mata aure, amma irin mai kaman doguwa, fara, mai gashi, sannan kuma mai sani da zuwa da ada lafiya. Kun san a jikin mata duk da akwai su wasu matan. Shine can an jima sai ce amma kuma fa gaskiya fa shi a samu mishi masu ɗan hali domin shi baya son wahala. Shine sai nake cewa to na dai dariya. Kun san me ban dariya? Na yi dariya na ga cewa kamar ba a halitta a gidansu ko irin wannan abin da ya lissafo ɗin ko. Dan shi nake ba da shawarar cewa idan za ka auri mace ka samu mai addini, sannan kuma wacce take ƙaunar ka domin Allah, wanda ko baka da shi ta zauna da kai, ta so farin cikinka, ta ƙi baƙin cikinka. Kada ku manta maza, a aljanna ma fa ina jin mata ko 70,000 za a baku ne ko 70 ne dai na manta, da Allah wani tuna man. To kada za a maka wannan gata, me na ɗora kanka wannan wahala ka son zuciya, ɓacin zuciya. Assalamu alaikum. Ina son ba ku wani labari amma ba mai yawa ba. Kun san azumin bana an yi rana ga yunwa. Ba kula su ga Abdulhamid ya aikowa da mutane abinci, har da ni fa na samu a ciki. Ga muku abinci har yanzu da raguwa na abincin azumi. Sannan sallah ta zo nan ma ban da kuɗin da zan siya kaza in ce Allah sarki, muna ta roƙon Allah Allah ya kawo. Kawai sai gashi Allah ya kawo, sai aka waya aka ce Abdulhamid mai kwashewa shugaban YB ɗina ai ya ce ku ba da account number zai ba da kuɗin kaji. Haba sai murna sai murna jiki har rake. Haka ba muka je muka cire kuɗi muka zo muka siya kaza. Kun san me ba ku wannan labarin? Ina ba ku wannan labarin ne saboda ku san waye shi, yana da sana'o'i ba da siyasa ya dogara ba. Sannan kuma Abdulhamid mai kwashewa ko me ya kawo talla ku bi shi, za ku sa Abdulhamid mai kwashewa Instagram ku bi shi, na rantse da Allah. Ku ce kuma kuna tallan da yake, na rantse da Allah ko baka siyar ba kana tare da shi, domin shi mai alkhairi ne wallahi, mai dan Allah ba na gana faɗa ba, ko ka shi ma dora maka Allah sai ka siyar. Ai mai nasibi da kuma mai yi domin. Assalamu alaikum, suna na dai Fatima Fulani asali ne da kusa da ta asali. Yanzu ga ni a garin Maraɗi na zo biki, na ga wata ƴar uwarmu mai suna Aisha Washa. To malama Aisha Washa na da ban gane ba shine ko kuma mutum Washa ke ko ke ma dariya ki san wata saboda dariya ka sa mata Washa ba.
Eh wallahi. Ke Aisha ta washa.
Ta washen Kano ƴar fim ko kuma ta washen kanki?
Ta washa ta ɗayan Maraɗi. Ta drama ta Maraɗi.
To ke ma kina dariya ne?
Turufu amfani.
Kina dariyan ne ke ma?
Dariya nake sosai. Ban da matsala. Ban da matsala ko kaɗan.
Ya kamata mu zo muku.
Gani tare da kyauta. Kyauta ta kamai.
Ai kuwa.
Ta anshe ma gwagawa take. Ta anshe ma Adama.
Ai ba sinacin ne ba, ai kin san
Adama ta anshe ma Adama. Ta adana abin ta kamai ya yi bulbulbul.
Ta ci kaza ya more. Ga shago.
Ga shago an zuba ma kamai.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ga mu ga magajin ƙulu. Mun yi hira da shi yau kuma ƙarfe 8 na daren yau za mu saki hirar nan. Yauwa za ku je maganganu da ya faɗa masu ma'ana daga bakinsa. Gaya musu masu kallon ka.
A sunana Magajin Ƙulu ɗan gado.
Gaskiya ne.
Domin haka a biyo mu a channel mai suna a gidan hada-hada TV.
TV.
A biyo mu a sunan channel ɗina mai suna Ƙulu Entertainment TV.
Ƙulu Entertainment. Eh, yauwa.
Sunan ɗaya tashar a Siniya Ɗanbare. A biyo mu a sha kallo lafiya.
Yauwa, don haka ki sai karki sake a baki labari. Hirar nan ta ba da ma'ana, an faɗi abubuwa wanda mutane kun kalla za ku ƙaru. Ga magajin ƙulu.
Ƙwarai kuwa.
Yauwa.
A biyo mu a sha kallo Lafiya.
Domin gode.
Lafiya kalau. Yau ma'aikaciya ta zo asibitin nan?
Eh, ƙwarai kuwa ta zo. Amma ta nemi alfarma za ta je biki ne.
Ka tabbata tana gidan bikin?
A'a, gaskiya ba lalle kuma ba tabbas.
Ba damuwa, je ka.
To, huta.
Yanzu yallaɓai ya za a yi kenan?
Ni ina ganin shawarar da zan baka shi ne, me zai hana kullum idan